Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so. Kashi na 51. Adda, wa nake gani haka? Sai magana a rarrabe cikin zafin harshe Ummi ta ce, "Kin fi ni sani ai." Dafa kujera Mamma ta tana kallon Rahima da har lokacin kallon su take one by one, duk da she was small then, but tsaf ta gane mahaifiyarta, sannan kakanta, don tana yawan zuwa gidan kakanninta da mahaifiyarta. A hankali Mamma ke tafiya tana faro Rahima da ta janye idanuwanta daga kan Safa ta zuba su kan Mamma. Rahima ta yi. Idanuwan Mamma sun kawo kwalla sosai, tana tahowa da sauri za ta rungure Rahima. Da sauri Rahima ta matsa gefe tare da saukowa daga kan stairs ɗin, ta fara tafiya a hankali. Mamma kuma ta tsaya cak a inda Rahima ta barta a wulakance. Duk taku ɗaya na Rahima sai Safa ta ji shi a zuciyarta. Har gaban Ummi Rahima ta zo, ta dage ta danne zuciyarta ta hana kanta kuka. Ita karan kanta bata san she is this strong ba sai yau. Murmushi ta kakalo ta sakin ma Ummi ta ce, "Ummi, gani, Anti Nabila ta ce kina kirana." Murmushi ita ma Ummi ta mata. Yau ce rana ta farko da take ji kamar ta haɗiye Rahima dan so. And she is ready to support Rahima akan kowane hukunci za ta musu. Cike da so ta ce, "Eh Jewel, cewa ne ku fito ki zo ki ɗebi abincin ki ci." Murmushi ta sake yi cikin yar siririyar muryarta mai shegen daɗi ta ce, "Ban jin yunwa yanzu Ummi, an jima zan ci, kwanciya zan yi yanzu." Gyaɗa mata kai Ummi ta ce, "To shikenan 'yar albarka, je ki kwanta abinki." Gyaɗa ma Ummi kai ta yi kamar wata 'yar yarinya, looking so adorable kamar ka kamo ta ka cinye. Ta yi hanyar ɗaki without giving anybody in the room another look. A hankali ta buɗe ƙofa ta shige tare da mai da ƙofar ta rufe. Har cikin zuciyarta Safa ta ji ƙaran buga ƙofar, ta rintse ido da sauri, wasu hawaye masu zafi shar suka zubo mata. I want to sort out yau, bari ku ga hotunan 90. Da sauri Mamma ta zo wajen Ummi cikin wani irin yanayi, ta nuno ƙofar ɗakin da Rahima ta shiga ta ce, "Adda, Rahima jikina ne ta girma haka? Please ki faɗa min ita ce." Limshe ido magidancin ya buɗe su kafin a hankali ya ijiye kofin hannun shi ƙasa. Ummi da ta ji wani irin bala'in haushin su take ji ta ce, "Wannan tambayar kuma ke zan mawa Saratu, ke da jininki?" Hannu Mamma ta ɗaura kan fuskar ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah na tuba, astaghfirullah." A hankali Safa ta saka hannu ta share hawayen da ya zubo mata tas, ta ɗauki cokalin abincin da ta ɗaya faɗa a ƙasa. Tsabagen rashin sani menene za ta yi ta sa shi cikin abincin, ta ɗebo abincin za ta kai baki. Cikin wani irin fushi da zafin rai Samir ya ce, "I swear if you dare take that food to your mouth, I will check you today, Safa." Tsabagen yadda ran shi ke tafarfasa yana kallon ta daga kan kujera, da yake an ce babba duk inda yake babba ne. Samir feel at his age he can talk to kowa in his family, ko da a gaban iyayensu ne. Da goranannin idanuwanta Safa ta kalli Samir a hankali. Cikin fushi ya ce, "Ban taba sanin a jininmu akwai people da zan kalla na ji dama a ce ban haɗa komai da su ba sai akan ku." Ya faɗa yana kallon Abu, Mamma da ita ma Safan. Ya ce, "Like how dare yau Safa kika yi abandoning abin da kika haifa da cikinki ba tare da kin ƙara waiwayanta daidai da sau ɗaya ba bayan kin bar ta at the verge of death?" Ya daka mata tsawa da ba ita kaɗai ba har sai da sauran 'yan ɗakin suka girgiza. Ya ce, "Wallahi you are very very lucky, rabon da na haɗu da ke tun muna yara har kika yi aure. In fact ni ban ma san kin haihu ba. I know nothing about haihuwanki. Da ko ina kike a duniyar nan da sai na nemo ki and beat the stupidity out of your head. Nonsense." Ya shiru, ƙirjin shi na tafarfasa yana kallon ta. Ummi ba ta hana shi magana ba, ta tsaya tana kallon shi kawai with so much love and admiration, tana ƙara gode ma Allah yanda ta tarbiyyantar da mazajenta. Duk in ta kalli Samir ta san cewa she gave birth to a fearless leader. A nan wurin family coordinator, ta san ko da yau za ta faɗi ta mutu sannan Baffa ya faɗi ya mutu, Samir will coordinator this family, ya haɗa kan kowa and keeping moving. Samir is strong, bold and fearless, wannan a jinin shi yake. Karkaɗa ƙafa yana ƙara tunano abubuwan da Rahima went through, ya ce, "Kin san wani abu?" Ya ce, "In har baki roƙi yarinyar nan gafara ta yafe miki ba, ki daina ganin ke mahaifiyarta ce, kina da haƙƙoƙi a kanta, ki daina ganin haka. Wallahi in har this girl Rahima da kike gani ɗin nan bata yafe miki ba, Allah will punish you, 'cause this girl went to hell. This a witness." Ya nuna Suno da Ummi ya ce, "Rahima has been through a lot, a lot, kawai tana da rabo ne and Allah na kare ta sai sa, but I truly feel Disgusted over your act. What the relationship between abin da mahaifinta ya muku da yadda kika haifa ta sha nonon ki? Ya sake ɗaga mata tsawon da ya sa at this point ta fashe da kuka sosai, jikinta na karkarwa. Don gyaran murya Abu yayi zai yi magana ya ce, "Asim." Hannun Samir ya ɗaga mai, babu ko atom of tsoro ko shakka ya ce, "Abu, with all due respect, I'm talking to my sister. Zan dawo kanka." Sannan ya maida hankalin shi kan Safa da ke goge fuskar ta da yatsunta, amma ta kasa daina kuka. Ya ce, "I know, na san Abu ne ya miki, ya ce miki baki ba ke ba yarinyar, ki bar ma mutumin da ya aika shi prison yar shi, ki rabu da shi. Let me tell you this, Safa, kin san cewa ba a ma iyaye biyayya a wurin saba ma mahalicci. Ko boka ne iyayen ka, kana da haƙƙi, dole ne ka musu biyayya. In ya ce ba ni abinci, ba ni ruwa, ba ni kaza, ba ni kaza, dukansu biyayya, duk da su ɗin bokaye ne, amma in har baki musu ba, sai Allah ya tambaye ki. Ba duk lokacin da suka saka ki aikin da sabo ne yin shi saba ma Allah ne, kar ka yi wannan, ba kai laifi ba. Ta yaya mahaifinka zai ce ki rabu da mijinki, ki fito daga gidan mijinki, and your four child that was just 12 years old, which happened to be again da kika san rayuwansu babu mai kula su, akwai haɗari. Ita ma ki bar ta, ki manta da ita. Me yasa zaki mai biyayya? Kin sa 'ya'ya kuwa a gift from Allah. Kin san how many mutane a duniyan nan da za su iya ba da duka abin da suka mallaka a duniyan nan dan Allah ya azurta su da ɗa? Ke kika samu kika wulakantar. Let me tell you something." Yayi maganan yana goge bakin shi da hannu, sannan ya ce, "This Rahima you are seeing might not even know this, but yarinyar nan na san ki fiye da tunanin ki. Duk yaron da in har yana cikin matsala zai yi tunanin ka. Is a child that child is a child da ya baka special place in his heart. After all you have done this girl tun tana 12 years, but she still remember your digit at the age of 20. What do you call that?" A hankali Nur ya ce, "Love, soyayyan ɗa da mahaifi." Wani irin fashewa da kuka Safa ta yi, maganganun da Samir ke mata na ratsa ko ina na zuciyarta. She can't help it but cry. A hankali Samir ya ce, "Not just when she is in trouble. The first day da mahaifinta ya sai mata waya, the first number da ya shiga wayan was yours, and the first person she called was you. But me kika ce mata? Kalamai marasa daɗi. Safa, me yayi zafi da zaki ce mai yarki kar ta ƙara kiranki da sunan mahaifiya? You are not her mother, babu abin da kuka haɗa. Kika ce mata she should not row in NDLEA for all you care all akan abin da mahaifinta ya muku. Laifin wani na shafan wani ne, Safa. Safa, do you think Allah will forgive you in yarinyar nan bata yafe miki ba?" Yana yin maganan ya juyo ya kalli Abu ya ce, "Abu, ka dai ga ni ɗanka ne ko? In dai ni ne in the position of Abban su Rahima, what do you think I will do?" Ya shiru yana kallon shi, sannan ya nuna Nur, Muhammad da Mu'az ya ce, "Ask them, Abu. A ranar da na zama soja, I saw them down and told me kar su yi tunanin yayansu soja ne su sami authority yin anyhow a gari. In har wani abu ya faru aka kawo su gabana na yi hukunci, ba zan taɓa kallon su da fuskokin ƙanne ba, sai dai na kalle su da fuskokin masu laifi, sannan na musu hukunci sai dai laifin su. Wannan shine ake ce ma justice, which is abin da Abban su Rahima yayi. Abu, were you not guilty of your acts?" Samir ya tambaye shi a hankali, sannan babu alamun tsoro sosai. Jikin Abu ya sanyi. A hankali ya ce, "I am Samir, is not his fault da ya faru. He is the Chief Justice na Federal High Court and he never knew a day zai zo da za a kawo mai case in a law ɗin shi akan teburin shi. In har Abba su Rahima ya kai rank ɗin da yake, is because of gaskiyan shi. So kake saboda ku rana ɗaya yayi killing reputation ɗin shi that took him years to build? No Abu, you were very wrong. Sannan babban zunubin akan ka yake. Ka raba two set of masoya, mata da miji, uwa da 'ya'ya." Sannan ya kalli Mamma ya ce, "Mamma, you are a mother. Kin taɓa sa kanki a shoes ɗin Safa? Kin taɓa tunanin what if ke ce a raba ki da 'yarki Safa, sannan aka raba ki da mijinki?" Fashewa da kuka Mamma ta ce, "Wallahi Samir, shekarar mu 5 a gidan yaron aka sassan yadda kayan mu kakaf. Lauyar mu ya biya kuɗin bail ɗin, sannan ragowar canjin muka relocating da shi. Samir, daga ni har Abban Safa mun tuba. Ko kafin mu bar Najeriya babu yadda ba mu yi da Safa akan ta je ta ɗauko ‘yarta ba, wai ba za ta iya ba, kunya take ji. After all that ta faffaɗi ma abban su, wai ta haƙura da Rahima. Babu yanda ba mu yi ba. Ko ranar da mahaifiyarku ta kira mu ta ce mana mu zo Najeriya za a yi bikin ka, sai da na ce masa fa muna zuwa, za mu nemo Rahima. Da farko bata yarda ba, daga baya da ubanta ya sa baki duk muka lallaɓa ta, muka faɗa mata ba a kunya akan dan ka yarda.
Akan dan ta yarda shine muka zo. Mama ta shiru tana share hawayen da ya zubo mata. Dan gyaran murya Abu ya ce, wato a duk lokacin da mutum zai ce wanda Allah ya bashi bai ishe shi ba, yana tattare da wahala. Na san ne kuskure, kuma son zuciya da greediness ya kai ni ya baro. A lokacin da aka kamo ni kuma surukina ya yanke min hukunci, na kasa ɗaukan hakan, na raba 'yata da mijina da 'yarta. Gashi nan har yau ta kasa wani auren. Ku gafarce ni, kuma zan yi duk abin da zan iya dan na tabbatar da yarinyar nan ta haƙura ta yafe mana. Sannan ina so zan je har gidan Sambari Kadawa na bashi haƙuri da kaina insha Allah. Yayi maganan yana tashi daga inda yake, ya zo wajen Mamma da ke ta share hawaye tare da miƙa mata hannu ya ce, "Come." Ɗago kai ta kalle kafin ta miƙa mai hannu. A hankali ta tashi, ya ɗaga ta, suka yi hanyar ɗakin Ummi. A hankali Mamma ta tsaya, hakan yasa Abu shi ma ya tsaya. Ya je ya kalle ta, ganin Safa take kallo yasa Abu ya ce, "Safa, taso mu je mu ba ma yarki haƙuri." Fashewa da kuka sosai tayi, tana kuka a hankali ta ce, "Abu, ba zan iya ba. I can't look her in the face. Ban san me zan ce mata ba." Abu zai sake mata magana, Baffa ya girgiza mai kai cikin wani irin yanayi na tausayinta, ya ce, "Ku bar ta, she and her daughter need to sit down alone." Ya da mai kai Abu ya wuce. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin. Rahima da ke zaune tana daddanna wayan Ummi, da sauri ta ɗago kanta jin an buɗe ƙofa. Grandparents ɗinta da har gobe bata manta yadda suke son ta a lokacin da tana yarinya, babu kalan toys ɗin da ba su sai mata a duniyan nan ba. Yasa da sauri ta ijiye wayan, ta tashi a zuciye za ta shige bayi. Abu ya riƙe mata hannu da sauri. Abu ya kira ta da sunan da suke kiranta Riri tana yar ƙarama. Lumshe ido ta yi da sauri kamin ya sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi. A hankali ya ce, "We are sorry Rahima, ki yi haƙuri ki yafe mana, sannan ki yafe ma mamanki. Duk laifina ne, ki yi haƙuri ki yafe ma mamanki." Da sauri ta jiyo ta kalle su, murmushi ta kakalo ta ce, "Ni ina da mama ne?" Sai maganan tana kallon idanuwansu kamar yadda suke kallon ta. Santa na ƙara shiga ransu don ta yi kyau sosai. Sannan ta ce, "Ina gani ba ku sani ba, amma ni ban da mama. An ce mata ta mutu tun wurin haihuwa na." Ta sake yin murmushi sannan ta ce, "Kuma kuna ta ban haƙuri, na yafe muku. Kun taɓa yakushina ne ko tsunguli? As far as I'm concerned, ban taɓa ganin ku a duniyan nan ba sai yau. To wani yafiya kuma kuke nema daga gare ni?" "Eh, Alhaji da Hajiya," ta yi magana tana kallon ƙwayar idanuwansu. Ganin lips ɗinsu yayi sanyi, sun ma kasa magana kamar ruwa ya ci su, yasa ta fisge hannunta daga na Abu za ta wuce bayan ya ƙara riƙo hannunta. Hakan yasa ta jiyo hawaye na ruwa a idanuwanta. A hankali ya nuna mata Mamma da ke share hawaye ya ce, "Please forgive us. Look at your grandma. Kin ga kuka take." Ihu Rahima ta musu dan ji ta yi rashin kunyan ya motsa mata. Ta ce, "And what my business da kukanta? Ni kun san irin wanda na yi? Ka sake ni kuma tunda ba kai ka ƙare min hannun nan ba. Tunda ba kai ka ƙera min hannun nan ba." Ta yi magana tana kallon Abu ido da ido, ji take kamar ta rufe su da duka. Ganin Abu ya tsaya turis yana kallon ta, ya ƙi sakin ma ta hannu. Mamma kuma sai kuka take, yasa ta fuske hannunta cikin fushi ta ce, "Na bar muku ɗakin ku cinye." Ta yi wajen ƙofa, tana ji suna kiranta, ta fito tare da bugo ƙofar. Ko kallon mutum ɗaya ba ta yi a ɗakin ba. Ta wuce ta fita da sauri kafin ta saka gudu don ba ta so ta yi kuka a gaban kowa ko kuma su ji ƙaran ɗakin ta. Flat ɗin ya Samir shine kaɗai abin da maid ɗinta ke faɗi mata. Haka yasa ta yi flat ɗin. Buɗe ƙofa ta yi da gudu ta shiga, ta faɗa bedroom ɗin shi. Faɗa kan gadon ta fashe da kuka sosai. Komai yana dawo mata sabo. Fuskar mamanta da ta kalla sai yana tuno mata da yanda ta daddoke ta ranar. Duk da yadda take kuka, tana kakkama kafafunta, tana riƙe ma ta riga tana, "Mommy, mommy, yi haƙuri, yi haƙuri." Duk bata ji ta ba, bata so ta ya mata ba har ta fice hayyacinta. Sai dai ta farka ta ganta a asibiti da different karaya da ta ɗauke ta almost one year tana jinya, a karya a ɗaure, a karya a ɗaure. Yau da ta ganta sai ta ji kamar ba ta da uwa. She hate the woman with all her life. Ji take kamar ta je ta ɗau wuƙa ta caka mata ta mutu. Wani irin soft warm hand da ta ji akan bayanta yasa ta rage sautin kukan da ta ɗago fuskarta. Hawaye shi na kan fuskarta. Ganin Samir ne zaune bakin gadon yasa ta taso gaba ɗaya ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Ya Samir, what is she here? Tell her to leave, I don't wanna see her. Ka ce mata ta bar gidan nan, ka ce mata ta." Samir bai bari ta gama maganan ba saboda yanda ya jawo ta ya sa ta a jikin shi. Gangame shi sosai ta fashe da kuka sosai ta ce, "I hate her, hate that woman. Na tsani kallonta ya Samir. Anything da na kalle ta ina tuna yadda take ta duka na. I was begging her but she show me no mercy. She want to kill me. Ta so ta jefa ni a well ta karya ni. She told me she's not my mother. Na manta ita ta haife ni, ba mu da alaka, ni ba jininta ba ne. Then why is she care? Can't she take To abin da ta faɗa da kanta, I have learned how to survive without a mother. For 8 years she was not here. She was not there for me. Me zan yi da ita yanzu? Me yasa suke bani haƙuri? Me ruwana da su? I hate them all. I hate that woman, ya Samir. I hate her. I hate her. Tell her to leave this house ko mu tafi mu koma gidanmu. Tell her to. Bubbuga bayan ta Samir ya shiga ya ce, "Shh, it's okay." Ya ci gaba da petting back ɗinta, sannan ya juyo ya kalli ƙofar bedroom ɗin nashi inda Safa ke tsaye tana kuka sosai mara sauti, tana jin all kalaman Rahima da ma Samir ne. Ya ce mata ta zo su je ta bata haƙuri da hannu da nuna mata alamun ta tafi kawai, now is not a good time. Jiya ta yi da sauri ta fita daga flat ɗin baki ɗaya ma tana kuka. She knows something like this zai iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. She can't take this. She can't know. More than ever she need her only daughter back. She need her love. She can't live without her. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.